أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan aya da ayoyi guda biyu da za su zo suna yin bayani ne akan hukunce-hukunce na saki da idda da kuma tsoron Allah da dogaro gare shi da kuma irin sakamakon da akan samu in an ji tsoron Allah, in an dogara a gare shi. Sura tana da dangantaka da sura ta gabata, wato Taghabun, ta kaman fuskoki guda biyu. Fuska ta farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. Ya ku wanda kuka yi imani, hakika daga cikin matanku da ‘ya'yanku akwai waɗanda ya kasance makiya ne gare ku, abokan gaba ne gare ku, saboda suna yin sanadiyyar hana ku bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu sukan yi sanadiyyar ma halakar da ku, halakar da kansu, da halakar da iyalan nasu ma. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har yanzu: إنما أموالكم وأولادكم فتنة, da ‘ya'yanku da dukiyar ku fitina ne. Sai Allah ta'ala ya kawo wannan sura wacce ita kuma take ƙoƙarin warwarewa dukkan mishkiloli waɗanda ya kasance suke faruwa tsakanin miji da mata da kuma ‘ya'yan da Allah ta'ala ya ba su. Can kuma ya ce, Allazina kafaru wa saddu an adalla a'malahum. Ko wallazina amanu ma nuzila ala Muhammadin, kaga nuzila ala Muhammad, sai wato suka yi imani da abin da aka saukar wa annabi shine alqur'ani. Kaga nan ma dai manzo din ne. Sannan kuma ya ce Muhammadur Rasulullah, ya ce Muhammad amma shi Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko ya ambaci sunan annabi karara, to kuma yakan gwama da darajar da ya bashi. Bambancin sauran annabawa kenan. Idan kafirai suka gaya mara bakar magana ko suka yi masa wani abu, ko dai Allah ya saukar da aya sukutun ko sura sukutun akan wannan, ko kuma ya zama cewa ya ce da shi kul, ka ce. Sauran annaba ku su za su yi ƙoƙarin ba da amsa ɗin. Qalu ya Shu'aibu ma nafaqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Ya Shu'aib, mu ba ma fa fahimtar abubuwan nan da kake faɗa, kuma muna ganin kai ba kowa ba ne fa a cikin mu fa, mai rauni ne kai. Wala la haduka la inda ba da mutanen da suke tare da kai ba, larajamna, da mun jajjefe kama mun jefe ka ka mutu an huta. Me ya ce? Inda annabi da ya ce kul, ka ce da su kaza, shi ko ce a qala arhadiya a azzu alaikum min Allah, yanzu jama'a ta sun fi girma a gurinku fiye da Allah. Shi ya ba da amsar da kansa, sabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu, kiran nasa ne, amma kuma hukunce-hukuncen da za a faɗa ya shafi al'ummarsa ne ga baki ɗaya. Hukunce-hukuncen da za su biyo wannan kira da Allah ta'ala ya masa kuma ya shafi dukkanin al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka ce iza ɗallaqatumun nisa'a, ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ya kasance ɗallaqatumun nisa'a, idan kuka yi niyyar za ku saki mata, ba wa idan kuka sake su ba. Kamar yadda ya ce fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan ka karanta Qur'ani, a'a, idan ka yi niyyar karatun Qur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka idan kuka yi niyyar sakin mata, faɗalliquhunna, ku sake su ga ka'ida, li'iddatihinna, ku sake su irin yadda za su fara idda, za su fara, za su sakin da zai riga wato idda, ba suna cikin jinin haila ba, ba suna cikin jinin biki ba, suna cikin tsarki, tsarkin da ba a taɓa su ba, tsarkin da ba a take su ba. Saboda idan aka sake sakin tsarki, to kaga idan tsarki in suka yi haila ɗaya kenan, in suka sake ta biyu biyu kenan, suka ta uku uku shi kenan, babu rikici a ciki kuma ba a cuce su ba. Amma idan aka sake su a cikin haila, sai sun gama wannan jinin hailar, kuma gashi an saba wa Allah subhanahu wata'ala, sannan su fara iddar kuma har yanzu. Saboda haka ya kamata musamman mutanen yanzu da kawai auren kawai aka saka a gaba, da mazan da matan, an ɗauka kawai shi a addinin musulunci sallah, azumi, zakka, hajji, shikenan, wannan shine kawai abin da Allah ta'ala ya sa ido ko ya kafa dokoki a ciki. Shine kaɗai abin da in an yi za a samu lada, ko in an yi za a samu zunubi, ko idan an yi su za a samu aljanna, in ba a yi su ba za a samu wuta. Haka da mutane suka ɗauka. To shi ma aure da hukunce-hukuncensa yana iya faruwa.
To da haka wajibi ne ga duk wanda zai yi aure ya kasance ya san hukunce-hukuncen auren, me Allah ta'ala yake nema a game da shi, shi da zai auren nan, kuma idan yi auren menene hakkinsa a kan matar da ya aura, me yake so tahdid schedule of duty nata, me aikinta wanda za ta yi masa, wanne ne kuma aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mutane sai ga cewa idan sun aure mace sai duk gaba ɗaya suke so da hakkin Allah da nasu gabaki ɗaya ta yi, ta yi, ta yi, kawai ta yi musu. In ba ta yi ba to shine ya zama an saba musu. Rashin bin waɗannan ƙa'idoji shine yasa har yanzu zama tsakanin ma'aurata ba wanda yake jin daɗin kowa. A lokacin da ake nema rumu-rumu da farin ciki da ɗoki da komai da dariya da annashuwa da ba da labarai wanda za a riƙa dariya ana farin ciki, amma da an yi auren sai duk waɗannan ƙofofin ya zama duk sun kukkulle, kuma sai zama na kuma gaba, sai faɗa. Ita ta ce bai kyauta mata ba, shi ya ce bata kyauta mar ba. Da a ce ma'auratan nan sun san hakkin da ike kansu dukkaninsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala, wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya raba haƙoƙi. Wannan haƙƙin miji ne akan matarsa, wannan haƙƙin mata ne akan mijinta. In kaga an ɓata sai dai akan waɗannan haƙoƙin, in kaga an shirya sai a kansu, in kaga an rabu sai a dalilin saɓa musu. To amma a yanzu rabuwar ake yi, abinda aka dama ake yi a wajen haƙoƙin. Daga lokacin da aka ce an bewa namiji ya da kafin a bashi ita ko menene ma a unguwar, wato zai ƙoƙarin idil kusa ya ce zai gaishe shi, in ma tumaki ne, in ne yana tsamman mutane ne, wai ya nuna shi mutumin kirki ne, wai dan a bashi komai zai ya kasance iyayen suka yadda da halinsa, lalle wannan mutumin kirki ne. Ita yarinyar ta yadda duk duniyan nan ita bata ga wanda take so ba sai shi. Iyayen suka yadda duk duniya ba su ga wanda ya dace da yasu ba sai shi. Inda da wani shi za su biyawa, ita ma inda da wani wanda ya fi da shi za ta ce tana so ba shi ba. Aka ɗauka aka ba shi. Tare suka rayu ita da iyayenta da uwarta da ubanta da yan uwanta a gidan da ta sabo turken wawa. Ta saba da wannan gidan, ta saba da mutanen gidan, ta saba da cimakar gidan da abincin gidan da halayen gidan gabaki ɗaya da makwabtan gidan, ta saba da dangi da sauransu, duk ta saba da wannan. Aka ɗauke ta a cikin wannan abubuwa da ta saba, har da munna, har da guda, har da yin fati, ana munna aka kai ta. Su iyaye da sauran duk waɗanda suka taimaka a kai amaryan nan, duk wanda ya taimaka ya ɗaura aure yana ganin abin kirki yayi, duk ya yadda da wannan mijin, kowa duk sun yadda shi. Kuma a kai ta, duk mutanen nan da suka yi ɗaura aure, duk mutanen da suka yi fati, duk mutanen nan da suka kai amarya, duk gaba duk babu su, an bashi daga ita yau sai shi kuma a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, ɗakin ma a rufe. To fa shi kenan ko? To kuma daga rannan kuma ai shi mai gida ne. Saboda haka wannan baiwa ce kawai, sai yadda kawai ya ga dama kawai, dole ta yi abin da ya sa ta ta yi.
Ko da ba haƙƙinsa ba ne. In ba te ba kuma masifa da bala'i. Ita ga ƙaunar da ta nuna masa a da, ga ƙaunar da iyayenta suka nuna, ita ba abin ya zama ta kai ƙara ba ta saba ba. So da haka sai ya ta yi mata gashin kuma daga ita sai shi kawai a ɗaki. Ko wani abin takaicin da za ta kai ƙara, babu abin da kotu za ta yi. Kotu tana aiki ne da shaida, ba shaida. Dole sai dai kawai a yi ta ba da shi zai sa kuke gani ana ta ba da biko, don saboda alkali ba kan da zai yi, to sai dai ta ba da biko. In ta ce ma duka na yake, in ta ce ma yana cin zarafin iyayena, yana zage na ma, ina shaida? Babu. Sai an yi ta ƙoƙari, in ba su shirya ba shikenan kawai a sallami ƙarar. In har yanzu ba ta yadda ba, tana iya ƙara har yanzu, ko a wannan kotun ko a wata. In ba a samu daidaituwa ba, har yanzu a sallami ƙarar. Shi kuma ya samu haka, shi kenan ya je ya sake kuma gallaza mata. In ba ya sa ba, in ta gaya iyayenta, su kuma ba za su yarda ba, su ai wai dattijai ne su, bai kamata ya zama sun biyewa yaro ba. Kuma in aka yi sa'a ma irin mai dukiyan nan ne, wani mai babban matsayi ne nan, yewa yarsu gashin kuma, amma ya zaga can kuma i ba su kuɗi. In ta zo ta kawo ƙararsa, a fatattake ta, a daddake ta, a zazzage ta. In ta koma shi kuma ya ce to kin je to da yake je kuma aka ce, saboda aka ci gaba da gallaza mata kuma ninkin kin ba ninkin. In ta je kotu babu shaida, har sai ƙara ta maimaita sau huɗu. Mace tana zuwa tana ƙara ba shaida, to in ya kai sau huɗu, to a sannan ne za ce kai wannan abu akwai ƙanshin gaskiya. Nan ma alƙali ba zai ce a na raba auren da ba, sai dai kawai nan ake samun ba'asul hakamaini. Wa in kiftum shiqaqa bainahuma fa ba'asu ahadan min ahli wa ahadan min ahli, ahadan min ahli wa min ahli hako. Idan kuna jin tsoron wannan rikicin ba zai rabu ba, to sai a aika haka. Duk wani alƙali in ba na ɗaɗɗan alƙali su sunansa haka, alƙalan wasa da sauransu dukan hakam hakam ne. To nan ma sai a naɗa hakamai, wani daga ɓangarenta, wani daga ɓangarensa, su je su tattauna su ce auren nan zai yiwu ko ku ba zai yiwu ba. In dai har saboda Allah suka zauna, insha Allah, Allah kuma zai shiryar da su abin da ya fi zama shine daidai, ko auren zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. Abin da suka cimma a kai sai su dawo kotu da yarinya da miji da kowa da kowa. Da sai alkali ya tambayi wayannan hakamai, yaya kuka hukunta? In sun ce aure ba zai yi ba, sai ya rubuta ce to aure, sun ce aure ba zai yi ba. In kuma sun ce aure zai yi, an samu bakin zaren. Sun ce aure zai yi, an samu bakin zaren, shi kenan, ba zai ƙara komai ba. In aure ba zai yi ba, to sai a bata divorce certificate, sai a bata takardar saki. Amma ba shi ya faɗa ba, ga waɗanda suka faɗa. Wannan shine shari'a ta musulunci ta aure, saboda Allah ta'ala baya son wannan alaƙar dandanan an katse ta. Saboda haka ne mai kace abgharul halali inda Allah at-talaqu. Halal ɗin da Allah ya fi fishi, ya fi ƙi, shine saki. Halal ne to, amma kuma baya son sa. Saboda haka irin masu sa'aura su saki, sa'aura su saki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu kulla midlaqin zawwaq. Allah ya tsine wa masu aure saki. Wai ai saboda wannan isar, tunda kuɗi ne auren ai. Saboda haka idan ya abu ne a jikin mace, shi ya lissafa abin da yake a jikin mace amfaninsa kawai.
Daga ta zo, idan ya samu wannan amfani da yake buƙata,
za kuma ta ci gaba ne da zama kawai haka, bayan babu abin da bai samu ba, saboda sai kawai ya sake ta, ko da ciki ko ba ciki. Shi yasa za ka samu a wani gurin irin masu wannan halin, sai ka samu 'ya'ya sun kai 10 a gida, amma kowanne uwarsa daban. To duk waɗannan Allah ta'ala ya tsine musu, tsinannu ne. Layin su ɗaya da Iblis. In yadda Allah ta'ala ya tsine wa Iblis, to haka su ma ya tsine musu. Haka nan wanda yake ɓoye gaskiya, wayal anhumul la'inun. Allah ta'ala ya tsine musu, kuma masu tsiniya duk sun tsine musu. Saboda ka ya kamata mutane matasa ne yanzu ku sani cewa aure shi ma wani babi ne na ibada, da za ka ce sallah, da za ka ce azumi, da za ka ce zakka, za ka ce tauhidi, ko za ka ce hajji ko? To waye zai hajjin, waye zai zakka? Ai sai mutane ko? Mutanen kuma yan halas. To in ba aure ba, ai sai an yi aure ne za a yi produce ɗin waɗanda za su yi waɗannan abubuwan guda biyar. To an ɓata auren. Saboda haka da ma abin zai tsaya haka, a'a, ya kasance shi wannan mai yin wannan, dan Allah ta'ala baya barin haƙƙi. Haƙƙin aure Allah ta'ala baya bari, tun a duniya yake sakawa, ko namijin ne ko mace. Za a samu waɗansu matan su kuma ta ɓangaren su, su ma za ka ga cewa ɗin za a samu namijin na kirki ɗin wanda zai riƙe su hannu biyu, amma sai ga su ma kuma har yanzu sai su yi amfani da san da yake yi musu ko da zautuwar da ya yi da su, su yi amfani da haƙurinsa da biyayya da Allah ɗinsa da tsoron Allahnsa, kuma su duka aikata abin da suka ga dama, shi kuma suna gallaza masa. Shi ma ya kasance bai tsira ba, iyayensa bai tsira ba, yan uwansa bai tsira ba, idan akwai 'ya'ya ma gidan su ma kansu su ma ba su tsira ba daga masifarta. Irin wannan tsigar lahu akwai irin su su kuma. Saboda haka in an yi ta ɓarawo, to sai kuma a dawo sai a yi ta mabi sau shi ma. Saboda haka mata su ma wajibi ne kafin su yi aure, wajibi ne kamata ya wajaba musamman makarantun islamiyya a riƙa karantarwa da babi na aure, ya kasance maza da matan kafin su fita daga makarantar sun san duk hukunce-hukuncen da ya kasance na aure, san cewa menene falalar auren, me ma makasudin da Allah ta'ala ya ce a yi aure, suwaye auren ya wajaba a kansu, suwaye aure ya kasance kawai mustahabbi ne a kansu, suwaye aure ya zama ja'izi a kansu, suwaye aure ya zama haramun a kansu. Akwai wanda zai kasance auren haramun ne a kansa, saboda idan yi auren wayannan hukunce-hukuncen ba zai ɗabbaka su ba, ba zai kiyaye hakkin Allah a cikin auren ba, kuma ba zai iya ciyarwa da iyalan, wanda yana da cikin hakkin kenan, da abin da ya kasance na halali ba, kuma zai iya zama a haka ɗin ba tare da ya nemi matan banza ba, zai iya rayuwa a haka. To shi to wannan haramun ne ya yi aure ɗin, saboda idan yi auren abin da ake gudu shine a maimakon ya samu ladan auren, to sai ya samu zunubin da zai halakar da shi. Masu aure su kasance cewa kai mai aure in dai za ka yi da sanin waɗannan ƙa'idoji kuma da ƙudurcin cewa Za ka bi ƙa'idoji na Allah subhanahu wa ta'ala da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan aure. Za ka riƙe wannan mata da gaskiya, ita ma ta yadda akan cewa za ta yi zaman auren nan da gaskiya ba tare da ha'inci ba. Mace tana iya ha'intar miji ta hanyoyi da daman gaske. To saboda haka mace su sani cewa, maza su sani cewa in dai suka yi da wannan niyya, na farko dai duk inda ka kai da ibada a duniyan nan, ko kai ne waliwa ne, in ba ka yi aure ba komai naka rabi ne. Duk ladan da za a baka, in kai sallah rabin lada za a baka, in kai azumi rabi za a baka. Yadda ka san gora ne guda ko? To saboda haka duk ibadar da za ka yi a ɓari kake. Allah ba zai haɗa maka guda ɗin ba saboda yawan kara, don kai gangaren ne, ko don kai wali wane ne, ko don kai mai ibada wane ne, ko don kai mai kyauta wane, ko mai sadaka wane. A'a, sam kana nan a rabi. Daga sanda ka yi aure to ka cike, ka zama guda. Yanzu ko don wannan ma ba a yi aure a bisa wannan ƙa'idoji da Allah ta'ala ya saka ba. Yanzu duk abin da kai kuma Allah cikakke zai baka. Amma da kamar mutum ne a ɗauke shi aiki kawai temporary, ila ba za a riƙa bashi wani cikakken albashi ba, yana nan dai kawai ɗori ishe yi kawai. Amma lokacin da ya kasance aka mai da shi permanent and pensionable, to shi kenan sai a riƙa baya cikakken lada. Ko kuma idan an dakatar da mutum, ko kuma shi idan ya ce zai yi ritaya, shi kuma sai kasance ya ba da rabin albashi. To saboda haka da sallah idan kai in ma an karɓa lada ɗaya za a baka, a yanzu ko sai a baka lada 25 duk abin da ka aikata. Kuma inda sadaka idan ka yi ta za a baka lada, za a ninka maka 700, yanzu sai a ninka ma 700 sau 25. Saboda ka ibadar yi aure nesa ta sha bamban da ibadar marar aure, dukkanin imaninsa, dukkanin abin. Saboda haka a cikin annabawa ne guda, annabi ne guda ɗaya aka ce wanda sai yayi ladama don rashin aure, Annabi Yahaya alayhi salam. Wa sayyidan wa nabi'an wa hasuran wa nabi'an min salim, hasur wanda baya aure. Amma Annabi Isa alayhi salamu in ya dawo zai aure. Ita kuma mace wacce ya kasance ta kyautata wato bin ƙa'ida ta aure, na farko dai Allah ta'ala ya ajiye mata irin wannan auren, ya ajiye mata daidai da jihadi, ta fita fagen fama ta kara da mushrikai. An naɗa wata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aiba, aka naɗa ta akan ta zo ko wafida wacce ake kinti na ma na sa wa yarinya suna ko aiba, amma sai na ce wafida, wato delegate ce ta matan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta zo ta ce ni kaina da kuma duk matan da suke musulmi suna bayana, an naɗo ni ne ya Rasu an zo gurinka in gaya ma cewa mu menene ya saka sallah muna yi da maza, muna azumi tare, muna hajji tare, muna komai tare, amma su kuma maza aka farlanta musu jihadi, suke samun wannan ladan, suke samun shahada. Mu me ya hana? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki koma ki isar da cewa balligi liman wara ake mina nisa, ki sanar da su cewa husnul tabaqqul, kyautata zama da namiji, wannan ya zama Daidai da wanda ya tafi fagen fama, ya je yaƙi, ya yi shahada. Duk matar da ta kyautata zama tare da mijinta, Allah ta'ala zai ba ta lada ne na shahidi, ne husna tabaqqu. Kuma abin da Allah ta'ala yake nema kawai a wajen mace guda huɗu, wanda idan ta aikata su, ƙofofin aljanna guda takwas za a buɗe mata, a ce ta zaɓi wacce ta ga dama ta shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita mace iza sallat khamsaha wa sama shaharaha wa hasanat farjaha wa da'a zawjaha dakalat jannata rabbiha. Idan dai ya kasance mace ta ba da sallolin nan guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, kuma ta yi biyayya ga mijinta, shi kenan ta gama wa Allah komai. Me Allah zai mata? Dakalat jannata rabbiha, sai ta shiga aljannar ubangijinta. A wata ruwaya, futihat laha abwabul janna ath-thamaniya fata da kullum mimma sha'at. Sai abu ta yi mata ƙofofin aljanna guda takwas, ta shiga ta inda ta ga dama. Yanzu ga alheri, ku maza, ga alheri a gida wanda za ka aikata tsakaninka da iyalanka da wasa da dariya, ka samu wannan gwaggwaɓar lada. Ke ma mace, ga irin abin da zai kasance ki aikata a cikin gidan mijinki, biki fita ba, biki tafi masallaci ba, biki tafi ofis wajen aikace aikace ko noma ko me, kina gida, in ba waɗanda suke yin, sai in waɗanda suke yin aiki a waje. Za ki aikata abin da za ki shiga, za a buɗe miki ƙofofin aljanna guda takwas, ki shiga ta inda kika dama, a gida fa kike. Yanzu wannan damar bai kamata, bai wajaba ba ga dukkan mace ya kasance lallai ta duƙufa wajen sanin yadda hukunce-hukuncen aure yake, me ya fallar auren, me za ta samu. Kuma uwa uba, auren biyayya ne ga Allah, ubudiyya ne shi ma. Allah ta'ala lada zai baki. Kai namiji, abin da za ka ciyar ga iyalinka ya fi lada abin da za ka bayar a tafi yaƙi da shi, ya fi lada akan abin da za ka biya miskini, ya fi lada akan abin da za ka biya kowa. Wanda za ka biya iyalinka ya fi lada. Saboda haka, insha Allah za mu ci gaba da kawo waɗansu haƙoƙi ɗin don kar mu shinye akan wannan kawai. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ku sake su daidai sanda za su fara al'ada, wa ahsul idda, kuma ku lissafa, ku yi ƙoƙarin lissafa idda ɗin, kar a rage, kar a ƙara wa mace jini uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Waɗanda aka saki za su zauna ne da kansu, wato su kula da kansu da tsoron Allahnsu, su yi salasata quru, jini uku ko tsarki uku. Wani sun ce alƙuru'u tsarki ake nufi, wani sun ce alƙuru'u jini ake nufi. Shi yasa a kotu, don kar a bar wani guri da ƙura, akan ce to shikenan, ki je idda jini uku, tsarki uku, shikenan. To a yi wannan lissafi dalla dalla dalla. Waɗanda ya kasance Ba masu yin jini ba ne, akwai hukuncen-hukuncen suna gaba. Za ji su kuma yaya idda su take. Amma dai masu jini gashi nan, mai ciki ita ma iddata na gaba. Wata kullaha rabbaku, za ga wannan suna tana yawan jawo hankali, tana yawan tunatarwa da yin wa'azi da cewa musulmi lalle su zama masu tsoron Allah a duk abin da za su yi, a abin da ya shafi saki da yadda za su zauna tare da iyalansu, su ji tsoron Allah. Babu yadda za a yi wanda yake jin tsoron Allah ya kasance ya rasa wanda zai cuta ko zai takurawa sai matarsa, ko ta rasa wanda za ta cuta ta ha'inta sai mijinta. Saboda haka Allah ta'ala a wannan sura ya yi ta nana ta cewa a ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah ɗin, in dai ka ji tsoron Allah to kuma shi zai taimaka maka wajen tafiyarwa da bin haƙoƙinsa. Amma in baka ji tsoronsa ba, shi ke to sai barka, ya barka a hannun wa? Ya barka a hannun shaidan. Wal iyazu billahi. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Ku maza a cikin sha'anin mata, a cikin sha'anin idda, sha'anin saki. Idan kuka sake su, kar ka ce ka saki mace, wani zai saki mace da dare da ƙarfe 2 a halin rashin tsaron nan da ake, ce kuma lallai sai ta bar mar gida a yanzu. To duk wanda yake wannan ba mai tsoron Allah ba ne, ba ka jin tsoron Allah. Allah ta'ala yana cewa da kai cewa wata ƙullaha rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku in kun saki mace, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga ɗakunansu, daga gidajen da suke. Ka sake ta, shi kenan ka batta a nan a ɗakinta. Idan gida ne musamman nata, ta ci gaba da zama a wannan gidan. In wani ɓangare, ta ci gaba da zama a wannan ɓangaren. Ka ci gaba da kulawa da komai da komai na abin da za ta ci ta sha, na masarufi, na irin yadda za ta tafiyar da rayuwarta a wannan zaman idda ɗin. Su kuma wala ya karjuna, saboda haka umarni ne fa aka yi. Saboda haka duk wanda ya saki mace a take ce sai ta bar gidan. Wani ma ya sake ta ya ɗebo kayan ta ya watsar a kan titi. Wani ya sake ta in ba ta ba ya bi ta da duka. Wannan ba ku ji tsoron Allah ba. Su ma kuma matan wala ya karjuna, tunda Allah ya yi muku wannan gata, asirinku yana rufe, sakin nan ba kowa isa ne ba, daga ke sai mijin nan kuka san wannan saki. Sau daga ki ci gaba da zama a sutura, ki bi umarnin Allah subhanahu wata. Amma sai ka jaji a ai cikin tunda ya sake ni baya sona, to su zani ni kuma to zaman me zan yi? Saboda haka ki sa kafa ki shure wannan alheri da Allah ta'ala yi miki, babu shakka kin cuci kanki. Don ku saboda za ki fallasa, sannan kuma za ki je ki jefa iyayenki har yanzu a cikin bakin ciki da ɓacin rai. Sannan kuma abubuwa suna iya faruwa kila ma na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, ga kuma rashin kulawa. Duk wani jin daɗi da wata kwanciyar hankali da wata walwala da mace za ta samu ba za ta kai abin da za ta samu a wajen mijinta ba. Saboda haka koma kar ku fita. In ka ga cewa sun fita, illa an ya ce bi fahishatin mubayyin, sai in sun zo da alfasha mabayyaniya, wato zina ƙuru-ƙuru wacce ta cancanci a tsaye da haddi.
To sannan ne za a fitar da ita don a je a yi mata haddi kawai, ba wai don a fitar da ita daga gida ba. Ko kuma ya kasance ta tsuro da waɗansu halaye na ƙwarzaba da damun mutanen gida da yin abubuwa iri-iri wanda zai kasance zai musguna wa mai gidan da mutanen gidan, kila har da makwabta, wanda ba za a iya daurewa da irin wannan mummunan hali nata ba, to a nan ya halatta ta tafi gidansu. Wa tilka hududullah, Allah ta'ala ce wa'annan su ne hukunce-hukunce na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya kasance ma'auraci ko ma'auraciya wacce ya kasance ya zama cewa bata bi wa'annan ƙa'idoji ba, to babu kokwanto, babu shakka ya kasance ta keta wannan ƙa'ida wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa wa ma'aurata. Sau daga wa'annan su ma hukunce-hukunce ne mu gane kin bin su kin bin Allah ne, kamar irin yadda sallah Allah shi ne ya hukunta, in ba kai ba ka ƙi bin hukunce-hukuncensa. Saboda haka wannan ma haka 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 ne shi ma yake hudud ne. Me sakamakon wanda ya ƙetare iyaka, ya kasance ya ƙi aiki da hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo? Shine wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Babu shakka wannan ya zalunci kansa, kansa ya zalunta ba wani ba. Saboda haka duk wanda ya kasance ya ƙi bin hukunce-hukuncen Allah a sha'anin aure ya zalunci kansa, ba matar ya zalunta ko mijin ta zalunta ba, a'a, sun zalunci kansu ne. Saboda haka sakamako da uquba da azaba irin wacce idan wanda ya ƙetare haddin Allah ake masa, su ma ta tabbata gare su. La tadri la Allah hayyu hudisu ba da zalika amra. Abin da yasa aka ce Allah ta'ala ya hukunta wannan cewa mace idan an sake ta ta zauna a ɗakin, a batta a ɗakin da aka sake ta har ta gama idda. Saboda mai saboda Allah ya hudisu ba da zalika amra. Me yawa a wannan zaman iddar Allah ta'ala ya farar da wani abu, ko ya ji ya huce ko ita ta huce, su daidaita kan ta ƙare idda imiyarta. Ko kuma ƙila ma ko ciki ya bayyana, wanda ma ƙila yana son haihuwa ko tana son haihuwa, ko ƙila irin abin nan na zamanin ne za ga cewa an auri mace wai dan bata haihuwa, da uwar mijin da ƙannan mijin da yayyin miji da dangin mijin da uwar miji, duk a ɗauki laifi gaba ɗaya a ɗora wai matar ba ta haihuwa. In banda haukan banza haukan wofi, waye yake yin wannan ciki? Ai ya kamata duk wanda ya kasance matarsa bata haihu ba, kuma sannan wai dan bata haihun ba, kuma an bincika ba wa'yansu matakai ɗauka na hana haihuwa, kamata ya a hukunta shi. Don ku saboda ya ɗauki aiki ne nasa na kansa ma kafin a kai aikin Allah, ya ɗora wani, kuma sannan ya hukunta wani ɗin akan wannan, kuma ba shi kaɗai ba, da danginsa gabaki ɗaya. A riƙa cewa wai kawai ta zo ne abu na aure ne na cin abinci kawai, ta cin abinci ta abinci ke kashi. Da can ubanta da uwarta ba sa ciyarwa da ita har ta girma, har ka ganta, sai dan ta zo gidanka ne kuma za a riƙa Mata gorin ciyarwa. Abin da bincike ya nuna, a ce ba wanda ya ɗauki kowane mataki na hana haihuwa, idan an tattara laifin rashin haihuwa 100, kashi 60 na namiji ne, kashi 40 shine na mace. Amma saboda mata an ɗauke su kamar sai yadda aka ga dama da su kawai, sai a riƙa ɗora musu aikin da ba nasu ba. Allah ne yake ba da haihuwan nan. So ta shura la mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Mulkin sammai da ƙasai gabaki ɗaya na Allah ne. Allah yana baiwa ma'aurata, yana baiwa wanda ya ga dama ya bashi mata zuriyan ‘ya'ya, wanda ya ga dama ya bashi maza zuriyan, wanda ya ga dama ya gauraya masa maza da mata gaba ɗaya ya bashi, wanda ya ga dama ya ji alman shawa a kima ya bashi ba haihuwar. To in ka aure mace in ba ta haihuwa, ba ka kaddarawa ko tana daga cikin wacce Allah ta'ala ɗin ce a kima ce, ko kai kana daga cikin waɗanda ba sa haihuwa ɗin. Shi ma wannan ikon Allah ne, mashi'a ce ta Allah, haka Allah ya ga dama. Ai an samu annabawa ɗin ko sun zama cikin irin marasa haihuwar, amma suka haƙura, ba su ce da Allah komai ba, ko roƙon sa ma ba su ba, sai da suka ga ishara cewa Allah ta'ala yana ba da abin da ko ba a lokacinsa ba ne, irin su annabi Zakariya, sannan suka koma ga Allah subhanahu wataala suka roƙe shi ya ba su 'ya'ya. Dama dai ina jin iyana aka jago. To saboda haka rikice-rikice da akwai waɗansu ayoyi a surat Zukuruf, idan aka rubuta su, za a rubuta su ne takarda daban-daban kamar guda huɗu. Ya kasance kamata ya yi wannan duka mijin ya sani, kowa ma ya sani, ko kuma idan akwai tuhuma shi ya zaman lafiya ake so. In dai za a yi wannan to za a zauna lafiya. Allah ta'ala zai kawo fahimta da ganewa tsakanin ma'aurata, kuma sannan su zauna lafiya. In an ce a zauna lafiya, ka kenan a wadace, babu wani abu da za a nema har yanzu a rasa. Saboda me? Saboda an dogara da ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma ƙoƙarin ɗabbaka dukkan irin abubuwan da Allah ta'ala ya yi umarni, dukkan irin abubuwan da Allah ta'ala ya nufa. So daga wayannan ayoyi shine aya ta farko: wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul hakim. Allazi ja'ala lakum al-arda mihadan, allazi ja'ala lakum al-arda mihadan wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Wallazi nazzala minas samai ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita kazalika tukhrajun. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhuriha summa tadhkuru ni'mata ma antum alaykum wa taquluna subhanallazi sakkara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Izwana su ne wa'annan. Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhuriha thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ayar farko kuma wacce muka karanta ta biyu shi ce allazi Ja'ala lakum larda mihada wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun. Dan saboda mutane ne watakila suna rubuta ga sunan dai ayoyi ne har zuwa aya ta 9 cikin suratul Zukhrufi daga wannan wacce muka fara faɗa, ila ayoyi 5 a saka. Insha Allah za a zauna lafiya da izinin Allah subhanahu wata'ala. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya zauna da mu lafiya ya kuma ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربي اوزعني ان اشكر نعمتك انعمت على والدي وانا اعمل صالحا ترضاه واصلح ذريتي اني تبت اليك من المسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.